أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda muka yi alkawari, muna nan dai muna ƙoƙarin cika muku domin samun dacewa a gare ku da lafiya da kuma walwala a cikin jikunanmu baki ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana. Mun yi alkawarin ganyayyaki guda biyu wanda za mu riƙa baku fa'idojinsu sala-sala. A binciken masana ilimi na ganye da sauyoyi da itatuwa na gida da na waje, sun yi bincike akan waɗannan ganyayyaki matuƙar gaske da kuma fa'idojin da za a samu a cikinsu idan aka saffara su, aka sawwara su kamar yadda muke bayani. Ba ɗauka su ake haka kai tsaye kawai amfani da su ba, sai masana sun gaya mana ga yadda za a sarrafa, ga kwantitin da za a yi, wato adadin da za a yi, ga lokacin da za kuma a ɗauka ana yi, sannan magani zai amfani. Muna fatan Allah shi datar da mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na kowace rana. Waɗanda suke buƙatar magani da muka haɗa za su tuntuɓe mu ta text message ko kuma su kira mu lokacin da muka ba da. Allah shi warkar da mu. Wannan ganye, kamar yadda muka yi bayani, za mu ɗauki abin da ya shafi ciwon kunne. Ga mutumin da yake fama da ciwon kunne wanda sabab ɗinsa ciwo ne ya ji, ko wani abu ne ya shiga, ko wajen ƙwaƙule-ƙwaƙulen kunnensa ne ya je ƙwaƙulo maƙwaƙulo mato, ko sanyi ne ko amosani ne ya sa wannan ciwon. To ko dai ma menene, wannan ganyen idan kana tafasa shi kana sha da safe kafin ka karya, sannan idan ya huce a samu auduga a dangwala a ɗiga a kunnen, kai wata guda kana wannan, sai dai ka ba wani labari bi iznillahi rabbi. Ganyen zaitun, ganyen zaitun. Sannan an samu ƙarin bayani akan abin da ya shafi ɗanye da busasshe. So duk wanda aka ɗauka zai amfani. To yaya za a yi amfani da busasshe? Za a ɗibi cokali ɗaya babba, sai a tafasa shi da ruwa kofi ɗaya na shan shayi, sai a tace shi da safe kafin a ci komai, sai a sha, sai a rage kaɗan, sai a dangwala a ɗiga a kunne. Kai wannan na tsawon wata guda kana wannan ko ki wannan, za ka ga abin da zai faru. Idan yaro ne, za a tafasa wannan cokali babba, sai a raba wannan kofin gida huɗu, sai a bashi da safe, a bashi da rana. Za a wato kasa wannan kofin huɗu, a bashi da safe, a bashi da rana, a bashi da yamma, a bashi da daddare. A bashi da daddare. Yaro kenan tun daga ɗan shekara 10 har zuwa ɗan shekara 2. Sannan kuma a ɗiga, a dangwala, a ɗiga masa a wannan kunnen. Allah ya sa mu dace. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.